Adam kashi na 13. Kwance yake a saman doguwar kujerar da ke a tsararren falon mahaifiyarsu. Idanunsa limshe kai ka rantse bacci yake yi. A can ɗaya ɓangaren na falon kuwa, wanda nan ma komai ya ji, Hajiya Babba ce da baƙuwarta suna lissafin kayayyaki. Rabin hankalinsa na gare su, rabin kuwa ya jefa shi a duniyar tunani, wanda ko kusa baya ƙaunar hakan. Ya ja guntun tsaki gami da miƙewa zaune. Wayarsa ya ɗauka ya buɗe data. Nan take saƙonni suka shiga tururuwar shigowa wayarsa. Dukkaninsu daga WhatsApp ne, ba sabon abu ba ne a wajensa. Yana da tabbacin saƙonnin maza abokan aikinsa ne, sai kuma 'yan uwansa. Mata masu turo masa saƙo ƙalilan ne, don bai ba su damar mallakar lambarsa ba. Sai dai har mamaki yake na yacce mafi yawa na 'yan matan suke samu. Babban dalilin kenan da ya sa yi wa ƙannensa gargaɗi akan kada su yarda su ƙara ba wa kowace yarinya lambarsa. Ai kuwa sun ji wannan gargaɗi, don kuwa sun kiyaye. Kai tsaye ya soma buɗe saƙonnin yana karantawa. Ga mamakinsa ya tsince shi a wani group na zumunta. Ko da ya shiga, 'yan uwansa ne birjik, matasa, mata da maza. A sunayen admin ya hangi wacce ta tsinduma shi a ciki. Ikilima, ya faɗa a fili, fuskarsa cike da mamaki. Ya koma cikin group inda ya ji tana mishi marhaban da shigowa. A yayin da wani ɗan baffansu da ke Adamawa ya sanyo alamar dariya. Guntun tsaki ya ja ya fice daga group ɗin ba tare da ya ce uffan ba. Yana fita kuwa suka hau ƙyaƙyata mata dariya, har da masu turo saƙon murya, wanda hakan ba ƙaramin kular da ita yi ba. Dama sun san halinsa, ba yau ya soma arcewa ba. Da dai za ka yi masa magana ta akwatin sirri, a nan kam zai iya baka amsa. Har ma idan ka ci sa'arsa ku yi hira mai tsayi da dariya. To sai an ku, muryar baƙuwar Hajiyar ce ta katse shi da danne-dannen da yake yi a waya. Ya dube ta ya gyaɗa kai cikin ɗan murmushi ya amsa, "Allah ya kiyaye hanya." Daga haka ta yi gaba tana mai amsawa da amin. Miƙewa ya yi ya koma wajen da hajiyarsa ke zaune. Ta mai da lesussukan gabanta gefe ta dube shi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Muskili kafin mahaukaci ban haushi. Sadauki nawa, ya aka yi ne? Ya ɗan turo baki kamar mace, abin ya bawa Hajiya dariya. Ta girgiza kai. To shiga barci ta motsa kuma? Ya shafi sumarsa yana yar dariya. Ita ma tana taya shi, a duk yaranta ta fi so da tausayinsa. Kasancewarsa mutum marar son hayaniya ga kuma haƙuri da rauni. Kullum addu'arta bai wuce Allah ya haɗa shi da mace ta gari ba, ba wacce za ta yi amfani da rauninsa da haƙurinsa ta cuce shi ba. Ya katse tunaninta ta hanyar sanar mata batun group da aka sanya shi da kuma ficewar da ya yi. Da murmushi ɗauke a saman fuskarta ta ce, "To banda abinka Sadauki, ai ƙara danƙon zumunta ne. Ina za ka so ku haɗu da ɗan uwanka a hanya a yi abin kunya? Baka san da zamansa ba? Kaga ma duk mu ma muna da group ɗin zumunci. Na yan Adamawa daban, namu na dangin mahaifinku daban." Ya ɗauki filo ya sanya a gefenta ya kwanta yana mai juya mata baya. Ya lumshe ido. "Hajiya, duk wannan takurawa rayuwa ce. Na fi ganewa mu gaisa ta private ko kuma na kira mutum ko ya kira ni. Surutu ne zalla suke yi." Ta dafa kansa, "Zumuncin kenan Sadauki. Wani ma hakan ya nema ya rasa. Wasu na can, wasu ba dangin ma da za su yi musu hakan." Buɗe idanu ya yi, tabbas Hajiya ta faɗi gaskiya. Babu wacce ya tuna sai Ummi. Yana ji a jikinsa akwai wani babban al'amari a rayuwarta. Har yau ya kasa cire kwaɗayi akan sanin takamaimai tarihinta. "Haka ne Hajiya." Daga haka ya basar da zancen. "Wai yaushe yaran nan za su dawo?" "Ab, su Baraka suna can, na san suna ta zuba da Intisar." Ya girgiza kai gami da taɓe baki. "Ai yaya Haidar ɗin shi ya bar su." Hajiya ta riƙe haɓa. "Au kai ka ce babu mai zuwa gidanka?" Ya runguma fulo yana dariya kaɗan kaɗan. "Ban ce ba, amma kada a yawaita." "I lallai Sadauki na, gashi har yau ni ban ga surukar tawa ba. Alhajin kuma na fama." Ya yamutsa fuska. "Ni wai?" Sai kuma ya yi shiru gami da miƙewa da ɗaukar wayarsa. "Ai fa daga an soma maganar gaskiya sai ka gudu." Ya yi murmushi mai bayyana haƙora. "Kai Hajiya ta, ya dace dai ku ɗan huta. Ga na Baraka nan yana nan tafe, abin sai ya yi muku yawa." Hajiya ta harare shi. "Wani irin yawa? Ai hutunmu yana bayan aurar da ku lafiya." Ya gyaɗa kai, "Haka ne, bari na ɗan fita." Ya fice da sauri kada ta ci gaba da magana ɗaya, wanda shi amsarsa har zuwa lokacin bai wuce a'a ba. Don kuwa ba zai ce ya taɓa soyayya ba, balle ya ce ya je na son wata ɗiya mace a duniya. Ahmad Bashir Ɗanzaki.
Haifaffen garin Kano ne, ya kwashe tsawon shekaru 60 a rundunar soji yana aiki kafin ya yi ritaya. Matarsa ɗaya tun lalle, Hajiya Fatima, wacce suke kira da Hajiya Babba. Yaransa shida cif. Usman shine wanda ya yi karatunsa kacokan a kasuwanci, sai Ridwan da ke bi masa baya. Shi ɗin ya kasance ƙwararren likita ne a fannin mata. Sai kuma Haidar wanda yake lauya, sannan Faruk wanda yake ma'aikacin banki. Baraka wacce suke sa'anni da Adnan da Ikilima tana aji na ƙarshe a sakandare wanda tare suke tafiya. Sai auta Ikram wacce ita kuma sa'ar Ihsan ce, ita ma tare suke tafiya da Ihsan, suna aji na biyu a babbar sakandare. Umar Faruk ya kasance ma'abocin son zane, daidai da ɗakinsa idan ka shiga haka za ka yi ta cin karo da takardu masu ɗauke da zane-zane kala-kala. Sau da yawa haka mai gyara sashensa Bala zai yi ta kwasar su yana zubarwa. Son zanensa bai ragu ba sai da ya soma aiki ka'in da na'in. A lokacin ya zamana babu ƙwaƙƙwaran lokacin zane. Wani sa'in kuwa sai ranar da babu aiki yakan taɓa. Idan kuwa ka gan shi a falo, to fa hira ce ta motsa, ko kuma 'yan uwansa sun zo, nan za su haɗu su yi ta kwasar hira suna dariya har mahaifinsu. Rayuwarsu tana tafiya cike da sha'awa ga ilimin addini da na boko, babu mai takurawa wani. Hakan bai hana su kiyaye dokokin Ubangiji ba. Alhaji Mahmud ne zaune a ƙayataccen falonsa ya kammala cin abinci. Ya kai duba ga sanyin idaniyarsa da ta fito daga ɗakin nasa bayan kammala feshe ɗakin da maganin sauro. Murmushi suka sakar wa juna, ya riƙo hannunta ya zaunar da ita a gefensa. Ba kya tsufa Madina, menene sirrin? Mami ta yi dariya gami da yin far da ido. O abban Ihsan, kai da kulliyomin baka rabo da zolaya. Ya yi dariya, ina zolaya a nan? Babu, sai tsagurin gaskiya. Suka yi dariya, ya riƙo yatsunta yana murzawa. Kira min ɗana. Ta cire yatsun, za ta miƙe, ya dakatar da ita. Ina wayarki? Ki yi amfani da ita mana. Ta sa hannu ta ɗauki wayar a saman tebur kafin ta hau laliban lambar Adnan. Lokacin yana zaune a falo suna kallon Daɗin Kowa suna ƙyaƙyata dariya har Ummi da ke gefe a zaune. Bayan ya ɗaga ta sanar mishi kiran Abba, a take ya miƙe ya fita. Da sallama ya shiga falon, bayan sun amsa ya ƙarasa ga abbansa ya zauna. Abba gani. Da murmushi saman fuskarsa ya dubi ɗan nasa. Ɗan Abba, ya makaranta? Na ji kun soma jarrabawar ƙarshe. Adnan ya sosa kai yana murmushi. I Abba, komai ya zo ƙarshe insha Allah. Abba ya jinjina kai, to haka ake so, Allah ya taimaka. Mami da Adnan suka amsa. Ya ci gaba da magana. Ka je ka yi nazari da kyau, sai ka zo ka sanar min makarantar da kake son zuwa ƙaro karatun a ƙasar waje. Kada ka yi gaggawa, ka bi a sannu. Idan ka sanar min sai mu bincika mu ga yanayin ingancinsa. Allah ya yi maka zaɓi na alkhairi. Wani daɗi ya riki zuciyar Adnan, ya yi ta nanata ambaton Allah a zuci. A ƙarshe cikin tsananin murna da ɗoki ya hau yin godiya ga mahaifinsa. Haka ya tashi ya koma falon Mami cikin tsananin murna. Yana shiga ya saki ƙara don tsabar farin ciki har yana doka tsalle. Tun da yake bai taɓa tsallake Najeriya ba sai a wannan karan da yake fatan burinsa ya cika. To gaba ɗaya suka zuba masa ido. Ihsan a guje ta taso, ya dai brother? Nan ya sanar mata, idan daɗi ita ma ihun ta sanya game da rungume shi. Shi ma Fahad a gefe yana tsalle. Ummi kanta ita ma sai ta tsinci kanta cikin farin ciki matuƙa. Domin burinta ta ga duk wani masoyinta a cikin farin ciki. Ya yi ɗakinsa a guje, Ihsan ta mara masa baya tana mai cewa yi browsing mu dudduba makarantun. Bayan shigewarsu ta numfasa, babu jimawa da shigarsu wayar Adnan ta ɗauki ƙara. Da sauri Ummi ta miƙe ta ɗauka da zummar kai masa. Hoton Faruk ta ci karo da shi ɓaro-ɓaro a kan screen ɗin wayar, wanda Haidar ke riƙe da hannunsa, shi kuma yana dubansa da murmushi mai bayyana haƙora. Gaba ɗaya sai ta tsinci ƙirjinta da bugu. Bro Faruk, sunan da ke saman screen ɗin kenan. Ta ajiye wayar da sauri ta kama hanyar ɗaki har lokacin wayar na ƙara. Haka ta juya ta koma ta ɗauka. Haka kawai ta tsinci kanta da ɗagawa ba tare da ta san dalili ba. Cikin sa'a kuwa ta soma jin maganarsa yana sallama. Ta kasa magana don gaba ɗaya ta tsorata. Jin maganar Adnan kawai ta yi a kanta. An kira ni ko? A razane ta juya ta miƙa mai. Kasa magana ta yi sai kai kawai ta gyaɗa masa. Allah ya taimake ta ba tare da Ihsan suka fito ba. Ta juya da sauri ta nufi ɗakinta. Tana jin sanda yake faɗin, Afwan ɗan uwa, wallahi Ummi ce ta ɗaga. Fitowa ta kenan daga ɗaki. Daga haka ta shige ciki da sauri. Shigar ta ɗakin ba wuya ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar. A gigice ta dubi bakin ƙofar. Adnan ne tsaye yana murmushi, ya miƙo mata waya. "Karɓi, za ku gaisa da yayana." Ya ƙarashe cikin muryar raɗa yana mai kanne mata ido ɗaya. Ta yi mamakin rashin ganin kowace alama a fuskarsa, kamar yadda nata fuskar ya nuna tashin hankali tsantsa. Ta kasa karɓar wayar har sai da ya yi mata magana a karo na biyu. A lokacin ta sa hannu ta karɓa. Kasancewar har lokacin cikin zumuɗin daddaɗan albishir ɗin mahaifinsa yake, yasa yana miƙa mata ya juya zuwa ɗakinsa don ganin abin da Ihsan ta binciko a laptop ɗinsa. Ta tsaya cak tana duban wayar, har lokacin a matuƙar tsorace take. Kawai sai ta ji idanunta sun cika da ƙwalla. To wai me za ta ce? Ina ma tun farko bata ɗaga wayar ba. Bata san cewa ya katse ba sai da ta ji sabon kira ya shigo wanda ya kaɗa har cikin ranta. Hotonsa ne dai ɓaro-ɓaro wanda idan kiran ya katse ba ta gani. Hakan ya tabbatar mata cewa a sunansa kawai ya sanya. Tana hawaye ta danna ta kara a kunnenta. Ji take yi ina ma kada ta ɗaga. Ita kam ta shiga tara. "Assalamu alaikum," ta faɗa cikin raunanniyar muryarta wanda sautin kuka ya taɓa ta. Faruk da ke tsaye a barandar da ke a sama wajen ɗakinsa. Faruk da ke tsaye a barandar da ke sama wajen ɗakinsa yana duban farfajiyar gidan nasu. Ya numfasa jin muryarta. "Wa salam. Ummi, kina lafiya?" "Ina wuni yayi Faruk," ta faɗa game da kai gwiwoyinta ƙasa kamar yana ganinta. Murmushi ya yi lura da cewa ta tsorata da shi. "Lafiya ƙalau. Wai Ummi, dodo na zame miki? Gaisuwa kaɗai na buƙata fa." Sai kuma ya yi shiru kafin ya ɗora maganarsa. "Dama na ji an ce ke kika ɗaga waya ne, shi yasa na buƙaci ƙanina da ya baki mu gaisa. Fatan komai lafiya." Ta ja ajiyar zuciya wanda ya ji shi har cikin ransa. Ya tsinci kansa da limshe ido. "Lafiya lau, ya su Hajiya? A gaishe su don Allah." Ta burge shi, hakan da ta yi ya nuna tana da hankali. Murmushi ya yi mai ban mamaki wanda da wani cikin 'yan uwansa zai gan shi da sai ya zargi ko da wata budurwarsa yake wayar. Za su ji, na gode. Shiru ya biyo baya, ta cire wayar a kunnenta ta ajiye a gefe gami da zuba tagumi. "Na shiga uku, me ya kai ni ɗagar wayar yaya Adnan tun farko? Yanzu wace masifar zan jawo kaina?" Ta yi maganar a fili wanda tsaf ya shiga kunnen Faruk, kasancewar bai riga ya katse kiran ba. Sai lokacin ya kashe ya sake kira. Har razana ta yi gami da ja baya. Ido a waje ta duba ta ga shi ne har a lokacin. Ta ɗaga ta kara a kunnenta. Bari na miƙa masa ya fita. Ya girgiza kai tamkar tana ganinsa a lokacin da ya koma ɗaki ya zauna saman kujera. "No, ki nake nema ai. So nake na san masifar da na jawo miki." Muryar tana rawa yayin da hawayenta suka zubo. Ta girgiza kai. Wallahi ki zama jaruma a komai na rayuwa Ummi. Matsoraci bai zama gwani. Duk abin da zaki yi a rayuwa ki yi shi da zuciya ɗaya. Ki zauna da kowa zaman gaskiya. Komai da zaki yi ki yi don Allah ba don wani halitta ba. Okay? Ta gyaɗa kai gami da numfasawa sosai, nasihar ta shige ta. Kawai ta tsinci kanta da jin wani sanyi a zuciyarta. "Na gode yayi Faruk." Ya yi murmushi mai sauti kafin ya amsa mata. "Ma'assalam." Daga haka ya katse wayar. Bata yi gangancin ƙara wani taɗin a fili ba sai a ranta. Gaba ɗaya bata san cewar kiran bai katse ba. Lamarin ganinsa take yi tamkar a mafarki. Wai ita ce ke waya da yaya Faruk? Ikon Allah. Yau kuma me ke a kansa? Haka ta yi lamo a saman katifa cike da fargaba. Sallamar Adnan ta sanya ta miƙewa zaune tana masa murmushi na yaƙi. Fuska a sake ya karɓi wayarsa da take miƙo masa gami da faɗin, "Har an gaisa? Wai daman kun taɓa gaisawa da shi?" Ta gyaɗa kai. "Eh, shi ya taimaka ya kawo ni gida ran fatin yaya Haidar." Ya ɗan ɗaga kai alamar tunani kafin kuma ya ɗan ɗaga gira. "Oh, na tuna an yi haka fa. Kin san yayan nawa ba dai kirki ba." Murmushi dai ta ƙara yi sannan ya juya ya fice. Ta zauna ta yi tsoro cike da tunanin wannan al'amari. A ƙarshe dai ta ga babu wani abu da ta tsinkayo, ta share batun. Me na yi? Ya jefa wa zuciyarsa tambaya da bai san amsar ta ba. Ya jingina kansa a jikin kujera gami da ƙurawa talabijin ido. "Babu abin da na yi banda sada zumunci. Kar ka ɗarta wa zuciyarka wani abin daban. Kana tausayinta ne kawai." Cewar wani sashi na zuciyarsa. Ya kau da maganar gaba ɗaya ta hanyar kunna talabijin.
To mai sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari na ɗan adam.
Idan a yau ka fara ziyartar wannan channel, danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.